Domin na gaya Annabi ya gwada muna yanda ake addu'a. Bai sa batun shi cikin ba, it's enough. Ya ba da ansa komi da komi. Amma kana son specific ne, in kana cikin ɗakin ka kace ya ke Allah domin albarkan Annabi Muhammad, sai mu ce maka ba daidai ba ne. Kuskure ne. Annabi bai gwada muna wannan ba. In kana son Annabi, an fi ka son Annabi. Su ne suwa? Sahabbai. Sun yi addu'a bayan Annabi, suka yi addu'a, suka yi addu'a, ba su taba kira sunan Annabi Muhammad cikin addu'arsu ba. Ina mu muka samo wan? Ina muka samo soyayyar mu nan na annabin nan? Ina muka samo shi? Domin abin da kawai nake so mu duba ne, mu da sahabbai, soyayyan Annabi su ke da shi sosai? Mun compare kanmu da sahabbai ko kankani. Ba wani report da ya zo wani sahabi ya yi su sunan Annabi kamar domin albar, ba wani. In dai suna da wani su kawo, domin komi hujja ne.
Sheikh, ba shi cikin Buhari, ba shi cikin Muslim.
Eh, kawo muna hujjan nan kamar mi, oh, wani sahabi kaza yayi, wani sahabi kaza yayi, wani she mu investigate wannan na, she mu interrogate wannan abu. Amma ka saura kana magana soyayyan Annabi, shin ce maka soyayyan Annabi aiki ne, wai fattabi'uni. Ha, ne ce in kuntum tuhibbuna la, bai ce fa ahibbuni, in kuna son Allah ku so ni. Domin yana da ma'ana, sai ce fattabi'uni, ku bi ni. Mu bi shi kan me? Kan abubuwan da ya bar baya, anyan shi nan da ya bi, mu bi wannan anyan nan. Ya gwada muna yanda ake addu'a, mu yaka na. Ya gwada muna yanda ake sallah, mu yaka na. Ya gwada muna yanda ake haji, mu yaka na. Ya gwada muna yanda ake zakka, mu yaka na. Ya gwada muna komi, mu yaka na. Ma'anan fattabi'uni kenan. So shi lokacin da mu za mu yi kari, mu kawo namu wai domin son Annabi, ya bata muna abubuwa. Ku bar mu yi hankali. Addini na da tsada. Idan Ubangiji ya baka, kana riƙa shi da kyau ne. Yaya muke riƙa shi da kyau? Muna kwantar da hankali mu koya, mu fahimta. Amma dai za mu yi shi gidi-gidi kama a haka nan ne muka sani, aka muka ji, ba haka batun muka sani ba. Maluman mu ba mu yarda su gaya muna komai ko ta yaya. A sam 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 sam. Su suka train mu, amma ba su gaya muna komi, mu doki komi sam. Suna karatu, muna karatu. Mun ba su respect, mun yi ladabi, mun ji, in ba mu bai yi ba, mun bar musu abin su. Mun bincika. To studentship kenan, ka bincika. Wani abu ma common sense kawai ya ishe ka, wani abu haka bukatan wani, amma she ka samu ka karan ka samu hadisi sha bai ƙarfi. Ba mu magana haka kawai. Annabi ya gwada muna yanda ake addu'a. Saboda ba shi nan mu ci gaba da shaka nan. Inda kaman sa sunan shi yana da muhimmanci cikin karɓan addu'a, wallahi da Annabi bai bari ya gaya muna. Kaman kaza kaza ku. Saboda shi da aka fabricate wani hadisi, shi maluma sun ka fito suka ce hadisi ga fabricated hadisi ne. Domin mutane sun yaka nan, sun ka kawo hadisai daban-daban, wani ya kawo hadisi kan wani ayan Qur'ani ko sura, ya ce Annabi ya ce in ka karanta suran ga so kaza ka samu kaza, duka kariya. An fabricate, ma Allah ya fitar maluma sun tankade. Karatun na nan very clear. Idan mun kwantar da hankalin mu, Allah ya buɗe muna zuciya, mun fahimci abubuwa. Amma muka ce za mu yi ta gaddama gaddama gaddama, wannan bai kai mu ko ina. So shi tambayan nan na ba da sa kamar so 5 kenan. Eh, na ba da su so 5, amma da yake mi kamar ana son da ya je kamar idan na sai da na ce domin albarkacin Annabi daidai ba daidai ba ne. Domin Annabi bai gwada muna wannan ba. Annabi ya ka kira Allah domin girman sarautanka ya ke Allah. Kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza. Idan kana son Annabi, aiki ne. Ɗaya daga cikin aiki shine salati ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi in zaka kurku Allah, kai ma Allah kirari, sai kai ma Annabi Muhammad salati, ka gwada mishi soyayya da wannan aiki. Domin kai guda Allah ya yi maka goma. Baya wannan kai addu'anka. Kaga wanga baka kawo suna Annabi cikin ba, kai mishi salati ne separate ne. Sai ka yi addu'anka ka kai ma Ubangiji mu Allah. Ka close da godiya ma Ubangiji mu Allah, ka close shi kuma da salati ma Annabi Muhammad. Wangan ga duka is legitimate. Amma wanda an ka kirkiro na aka kawo wai domin son Annabi, ina muka samu wannan? Question nan duka kenan. Idan an yi an gwada muna inda an ka samu the source, to lokacin ba wani magana. Amma dai ba fito muna da source ba, to arwa ya akwai question mark kenan. To shi dai kuna son magana ne kwan, sai ku je ku yi research, ku fito da source wannan kamar me Annabi ana yusun shi cikin addu'a, a ce domin girman shi, domin albarkan shi, domin kaza kaza kaza. Ku kawo muna source. Domin ya bar mun san kaman aikin kirkin ka za ka iya kayu shi Annabi da kanshi ya gaya muna wannan. Inda ya ba mu story wasu mutane uku. Abin da ke indicate kamar me ya tabbatar da wannan cikin shari'a. Kaga shari'a wasu ne.
Amma da annabi ya magana kan nan, sha bai zama shari'ar mu kuma. Ka fahimta ko? To, inda annabi ya magana kai ba, da ya saura masu kawai. Don Bani Isra'il cikin su aka samu wannan mutane. Da annabi ya report ya gaya muna, shi zama da kamar wani abu kuma mai cikin shari'a annan Muhammad, wannan ya tabbata. So shi ko menene da muke buƙata cikin addini, annabi ya ba mu, kan mu kara komai. Abin da bai ba mu ba, ba mu buƙata. So shi lokacin za mu kara is dangerous, inda bid'a ke zuwa kenan. Bid'a kuma na dangerous Allah.